إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya da yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah wahdahu la sharika lahu, maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kariyarsa da kiyayewarsa da ɗaukaka daga gare shi, subhanahu wa ta'ala. Salati da ɗaukaka da aminci da albarka marasa farko da ƙarshe da iyaka ya tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka kama tafarkinsu da biyayya sau da ƙafa, ciki da waje, har zuwa ranar alkiyama. Mun haɗu a wannan yammaci, dare na Litinin Lahadi, wanda ya zo 12 ga watan Zulƙa'adati, hijira 1443, wanda ya zo 12 dai ga watan 6, 2022. Mun haɗu a wannan katafaren masallaci na Rabi'a a wannan babban birni na Gusau, a wannan jiha ta Zamfara, tare da waɗannan fuskoki masu albarka, tun daga kan shugaba na ƙungiya da mataimakansa da sauran manyan malamai da dattijai da matasa da duk waɗanda suka halarci wannan guri. Muna fatan Allah lulluɓe mu da rahamarsa da jin kansa da albarkarsa da alherinsa. Allah ya raya mu akan sunna, ya karɓe mu akan sunna, ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Abinda za mu tattauna shine ginshiƙin haɗin kai tsakanin musulmi. Menene? Wato musulunci an gina shi ne akan la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi. Wannan kalma guda biyu, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kaf ɗin musulunci yana ƙarƙashin waɗannan kalma guda biyu. Gwargwadon fahimtarka da ganewarka da lazimtarka da aikinka da biyayyarka da makalewarka da rungumewarka ga wannan kalma guda biyu, gwargwadon yadda ka rungume musulunci kenan. Gwargwadon jahilcinka da rashin fahimtarka da nisanka da wannan kalma, gwargwadon yadda ka yi nisa da musulunci. Da haka wannan kalmomi guda biyu shine ma'auni na musulunci. Musuluncin gaba ɗaya la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Idan kana yin sallah, kana fassara la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah, domin kana yin sallah ne ga Allah shi kaɗai bisa koyarwar Annabi alayhi salatu wassalam. Idan ka fidda zakka, shi ma fassara ce ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ka yi zakka ga Allah shi kaɗai bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka yi azumi, ka fassara la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ka yi azumi ga Allah shi kaɗai bisa koyarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Idan ka je haji, fassarar la ilaha illallah ne Muhammadu Rasulullah, domin haji Allah kaɗai ake yi wa, amma koyarwar sai ta yi daidai da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka yi kasuwanci akan tsarin musulunci, shi ma fassara ne na la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, domin za ka yi kasuwanci yadda Allah ya ce bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka yi aure, fassara ce ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ka yi aure don Allah akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka duka rayuwar musulmi kaf ɗinta, ko ban ɗaki za ka shiga ka fassara cewa bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi, to fassara ce ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da haka musuluncin mu gaba ɗaya ana yin sa ne ƙarƙashin waɗannan kalmomi guda biyu. To kun ga duk sanda za a yi magana, wannan kalma ɗin za a fara fassarawa tukunna. Kalmar farko, lafazin a zahiri guda huɗu ne, amma a haƙiƙa guda biyar ne. La ilaha illa Allahu. Kun ga kalma huɗu ce, amma a haƙiƙa hudun nan ba za su ma'anarsu ba za ta bayyana ƙarara ba sai an ƙara wata ɓoyayyar kalma guda ɗaya. Ita ɓoyayyar kalmar nan guda ɗaya ita za ta fito maka da ma'anan la ilaha illallah. Yanzu an ce ka fassara la ilaha illallah, me za ka ce? Me ka ce? Ya ce babu abin bautawa bisa me? Bisa gaskiya da cancanta sai Allah. To a cikin lafazin akwai gaskiya da cancanta? La ilaha illallah, kalman gaskiya da cancanta ta fito a nan? To dole sai an ƙara ta duk da babu ita. Ita tana nan a ɓoye. La ilaha haqqun illallah, la ilaha yastahiqqul ibadata illallah. Wannan kalmar haƙƙun ɗin ita za ta kore duk wani abu kaf da aka bauta masa ba Allah ba. In ka ce la ilaha illallah, la ai harafi ce, ilah suna ne, illa harafi ne, Allah suna ne. Kaga abu huɗu kenan, suna biyu, harafi biyu. La ɗin nan ana kiranta harfu nafin. Shi yasa dole kalmar ba za ta tabbata ba sai an samu nafiyun wa isbatun. Ita la ilaha illallah kore wani abu ne da kuma tabbatar da wani abu, kuma ba a tabbatarwa sai an kore. Shi yasa ta buɗe da la. Ai ko Bahaushe ya ce la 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 ilaha, babu abin bauta bisa cancanta. Saboda abin da yasa ake ƙara bisa cancanta, ai akwai abin bautan amma bai cancanta ba ne. In ka ce ka batta a haka zahirinta, to ma'anarta ba za ta fito ba. La ilaha illallah, ba abin bauta sai Allah. Shin akwai wani abin bautan ba Allah ba? Akwai wani abin bauta ba Allah ba, amma ba na gaskiya ba ne. Wasu sun bautawa mala'iku, wasu sun bautawa mutane, wasu sun bautawa aljanu, wasu sun bautawa rana, wasu sun bautawa wata, wasu sun bautawa tsumburbura, wasu inna uwasu, wani mai danko, wani barhaza, wasu ma fatalwa, wasu dodanni. Amma duk waɗannan gabaki ɗaya ba wanda ya cancanci abauta masa. To shi sa kalman haƙƙun ɗin nan ita ce za ta kore cewa akwai abun bautan da mutane suka riƙa suke bautawa, amma wannan abun bautan bai cancanci bauta ba, ko menene ko wane ne. Shine ma'anar la ilaha haqqun. Sannan haqqun ɗin nan shine khabaru la ɗin, domin la harfu nafiyin ne, nafiyun. A shi ake kiranta la nafiya lil jinsi. Ila sai a ce ismu la mabniyun alal fatahi fi mahalli nasbin. Sai ce to ina khabaruhu? Khabar din shine haqqun. La ilaha haqqun. A zuciyarka sai ka dinga karawa da haqqun ɗin nan. La ilaha haqqun illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, amma zuciyarka tana haɗawa da haƙƙun, haƙƙun, haƙƙun. Ba abin bauta na gaskiya sai Allah, ba abin bauta na gaskiya sai Allah. Da aka duk wani abu da aka bautawa ba a bauta masa bisa cancanta ba. Zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil. Domin Allah shine gaskiya, duk wani abu da aka yi masa bauta ba Allah ba, batil, ta tafi a banza. Da wanda ya bautar da wanda aka bautawan ba cancanta ba. Shi yasa la ilaha haqqun illa harfu istisna'in ne ko adatu istisna'in, sai zama ismul jalala ɗin nan badal ne na khabarun mahzuf, taqdiruhu la ilaha haqqun illa Allah, babu abin bauta na gaskiya sai Allah. Sai zama ismul jalala ɗin nan badal ne na haqqun din, wanda shine khabaru la nafiya lil jinsi. Lakin la ilaha illallah, wannan shine abin da Allah ta'ala ya faɗa cewa fa'alam annahu la ilaha illallah. Ba wai faƙul ba, fa'alam, ka sani. Al'ilmu bi la ilaha illallah, al'ilmu bi la ilaha illallah. So sai an zaunar da kai an maka la ina ma'anallah, la khaliqa wala razika wala ma'abuda bi haqqin illallah, wala ma'abuda bi haqqin, wala ma'abuda bi haqqin illallah. To shine ma'anar la ilaha illallah. To yadda ka san sallah tana da rukunai, tana da sharuɗa, ita ma la ilaha illallahu tana da rukunai, tana da sharuɗa. Wa bi shuruɗin sab'atin qad quyyidat wa fi nususil wayi haqqan waradat fa innahu la yantafi qailuha bin nudqi illa haythu yastakmiluha al ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyadu fadari ma aqulu was sidqu wal ikhlasu wal mahabba waffaqaka Allahu lima ahabba. Suka ce in ka zo a koya maka la ilaha illallah, to za a gaya maka sharaɗinta guda bakwai ne. Sharaɗin la ilaha illallah guda nawa ne? Guda bakwai ne. Sai Alhafizul Hakami ya waƙe su, ya ce wa bi shuruɗin saba'atin, wa bi shuruɗin saba'atin qad quyyidat wa fi nususul wayi haqqan waradat fa innahu la yantafi qailuha bin nudiki illa haisu yastakmiluha al-ilmu wal yaqinu wal qabulu was sidqu wal ikhlasu wal mahabba. Al-ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyadu fadar ma aqulu was sidqu wal ikhlasu wal mahabba waffaqaka Allahu lima ahabba. Sai ka san la ilaha illallah, shine Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Al'ilmu bi la ilaha illallah ba faɗan ba kawai, sai an san ma'anan me kake nufi da kace la ilaha haqqun yastahiqul ibadata illallah. La nafiya lil jinsi, ila ismu la bani alf fi mahalli nasbin khabaruha mahzufun taqdiruhu haqqun illa adatu istisna wasmul jalala mustasna min al khabar, mustasna min al khabar al mahzuf taqdiruhu haqqun, taqdiruhu yastahiqu al ibadata zalika bi anna Allah huwa al haqq. To shine sharadin farko, cewa an kace la ilaha illallah alƙawari fa ka ɗauka cewa ba za a ganka kana bautar wani abu kuma a duniya, ko aljani ko mala'ika ko mutum ko sauran halittu, duka ka kore a bauta musu, ka ce bauta ta gaskiya Allah kaɗai ake yi wa ita. Shi yasa ai Qurayshawa ai ba sun kalubanci Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne akan ya ce a bauta wa Allah ba, ba su da matsala da wannan. Matsalar su shine a ce ba wanda za a bauta wa sai Allah. Aja alal alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Wai su suna bautawa abun bauta 360 ko.
Kuma a ce duk a watsar da su a ɗau ɗaya, su matsala su kenan. Amma suka ce kana da ɗaya, muna da 63, ai ba matsala, a haɗa ɗayanka da 63 da abota musu tare. Aka ce a'a, sai dai a ban naku ai ɗayan. Su waɗancan ɗin ma ai duk halittu ne. La tasjudu lishamsi wala lil qamar wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamar. La tasjudu lish-shamsi wala lil qamar wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Saboda haka wannan aya ita ce ta gaya mana sharaɗin farko na la ilaha illallah, shine al'ilmu wal yaqinu. Ka faɗi la ilaha illallah tare da sakankancewa. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi summa lam yartabu. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi summa lam yartabu. Kayi musuluncin da ba kokwanto, ba shakka, ba zamani, ba zato, da gaske kake bil haƙi. Saboda munafukai ai su sun raba kafa ne, ba su shiga gaba ɗaya ba, ba su fita gaba ɗaya ba, sun hau kan katanga. La ilaha ula'i wa la ilaha ula'i inhum illa yadhunnun. Amma kai mumini ka shiga da gaske, ka shiga da kafar dama, kuma ka shiga 100%. Shine summa lam yartabu. Wanda suka yi imani da Allah ba kokwanto, sun samu yaƙini. Ulaika humul mu'minuna haqqa, su ne muminai da gaske. Don za ka yi imani, malam, ka yi shi da gaske, kakkai kokwanto, kakkai shakka akan duk abin da Allah ya faɗa ko manzansa ya faɗa. Al-ilmu wal yaqinu wal qabulu. Al qabul, idan ka ce la ilaha illallah, to yanzu duk abin da za ka yi sai ka ji mai Allah yake so kafin ka kawo naka. Qabul ɗin nan shine fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Fa la wa rabbika, la wa rabbika. Allah yana da iko ya rantse da komai, ya rantse da kowa har da kansa. A nan sai ya rantse da kansa, ya ce wa rabbika la yuminun. Na rantse da Allah mahaliccinka, ba su da imani. Har me? Hatta yuhakkimuka, sai sun yadda kai ne hukuma, kai ne mai cewa ai, kai ne mai cewa a bari. Sai ka ce a yi sun yi, ka ce a bari sun bari. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Wa la takunu kal ladzina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Inna sharra ad-dawab inda Allahi summul bukum alladhina la ya'qilun. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Sai ya zama Allah da manzansa suke cewa a yi, su suke cewa a bari. Mai ahalari ya ce wala yahillu lahu, wala yahillu lahu an ya fa'ala fi'lan hatta ya alama hukumar lahi fihi wa yas'al ulama wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam allazina yadulluna ala ta'ati llahi wa yuhadhdhiruna min ittiba'i shaitan wa la yarda li nafsihi ma radiyahu al muflisuna allazina da'at a'maruhum fi ghairi da'ati llah fa ya hasaratuhum wa ya dula buka'ihim yawmal qiyamah. Yace baya halatta kana musulmi kayi imani da la ilaha illallah, in za ka yi abu sai ka tambaya hatta ya alama hukumallah. Menene hukumallah? Su ne dai al-ahkamu taklifiyya da al-ahkam al-wada'iyya. Al-ahkamu taklifiyya Su ne waɗannan abubuwan guda biyar: a ce wajibi ne, ko a ce mustahabbi ne, ko a ce haramun ne, ko a ce makaruhi ne, ko a ce ja'izi ne. Waɗannan biyar ɗin su ake kira al-ahkam at-takalifiyya. Su kuma al-ahkamul wada'iyya guda 11 ne. Su ne za ga suna taso, a ce wannan sahihi ne, a ce wannan fasidi ne, a ce wannan wato abin nan ne, rukusa ce, a ce wannan azima ne, a ce wannan sabab ne, a ce wannan illa ne, a ce wannan shart ne, a ce wannan mane ne, wannan a ce illa ce, a ce wannan kuma wato ada ne, a ce wannan qada ne, a ce wannan i'ada ne. Dun kana karatu sai ka ji malamai sun ce ai wannan abin mani ne, ya hana, ko shart ne, ko illa ne, ko sabab ne, ko rukusa ce, ko azima ce, ko sahihun ne, ko fasidun ne, ko ada, ko qada, ko i'ada. To duk waɗannan su ne wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah. Ta aka ce ai ban sani ba, ya ce baka da uzuri, akramakallah. Wa yas'alul ulama, ka je ka tambayi wa malamai. Dama Allah ya kasa duniya biyu, dole ka faɗo ɗaya: malamai da jahillai. Su kenan, ba na uku, akramakallah. Malamai da jahillai su kenan, kashi biyu. To sai Allah ya wajabta wa malamai, ya wajabta wa jahillai. Duk wanda bai yi ba kuma sai an ƙona shi. Me aka ce malamai su yi? Su ilamantar. Me aka ce jahilai su yi? Su koya. Sai ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Qismun ya'lamuna, qismun la ya'lamuna. Fa aujaba alal ladzina ya'lamuna an yu'allimu man la ya'lamuna, wa aujaba alal ladzina la ya'lamuna an yata'allamu mimman ya'lamuna. Allah ya wajabta wa masu ilimi su koyar, wanda ba su da ilimi su koya. To me matsalar mu? Ina matsalar ta faru? Daga masu koyo ne ko daga masu koyarwa? Laifin waye tsakaninku da Allah? Masu koyarwa ne suka daina koyarwa ko masu koyo ne suka daina koyo? Masu koyarwa, kara makalla. Gashi yanzu muna koyarwa, kara makalla. Gashi yanzu. Amma yanzu masu koyon mutum nawa ne? Shine. So da haka akwai masu koyo, akwai masu koyarwa. Kowa ya sauke nauyinsa.
Amma dai akwai masu laifi.
Su waye suke da laifi?
Masu koyarwa.
Akara makalla, suna ƙoƙarin su. Ba albashi, ba albashi, ba garatuti, ba fansho, ba kaza.
Kun san inda yake. Kun san inda yake.
Saboda haka wasu koyar da Qur'ani, wasu koyar da hadisi, wasu na a zaure suna ta koyar da fiqh, amma sai kaga an wuni ma wani bai zo da littafi ba. Masu koyarwa suna ƙoƙari. So in kaga al'umma wasu ko masu koyan ne suna son a koya musu, ba a je an koya musu ba. Akwai garin da muka taɓa zuwa, suka ce rabansu da wani malami ya zo ya ce musu su koyi musulunci tun zamanin Sardauna. Shekara nawa kenan? Kuma bai fi shekara 5 muka je gurin ba. Suka ce an zo lokacin Sardauna aka kururuta musulunci, suka karɓa, aka ba su butoci da carbuna, aka ba su fararen kaya, aka laƙana musu kalmar shahada. Tunda aka tafi ba kuma wanda ya zo ya ce kalmar shahada nan da kuka koya ga yadda ake aiki da ita. Da haka sai suka hada da maguzancinsu, su dai ba su koma ba kuma ba su yi musulunci ba saboda san shi ba. Malamai sun tare a birni, ilimi ya yawa har ana raddi wa juna. Can kuma ƙauyuka an basu sallah da alwala da tsarki da kalmar shahada da alwala da sallah da Fatiha ma wani gurin ta gagara. Yanzu wani malami ya tarar da wani a bakin teku, sai ya shiga ruwa ya dilmiya, ya dilmiya, ya juyi juyi, in ya fito sai ya ɗaura igiya ɗaya, sai ya sake koma ya dilmiya, ya dilmiya, ya dilmiya, sai ya fito sai ya sake ɗaura igiya ɗaya. Sai malami ya ce, "Ah, me yake faruwa?" Sai ce, "Akara makalla, janabar da na tara ce ta lokacin sanyi, shine yanzu nake biya mata wankanta." Ya yi janaba kamar guda 60 lokacin sanyi, to shine zo ya yi wanka guda 60 domin ya biya wancan wanka. Shi da ya shiga ya nutso ya yi ɗaya, sai ya zo ya kulla igiya ya yi ɗaya, sai ya sake zuwa ya findin findin, sai ya zo ya kulla.
Wani lokacin sanyi ba zai iya wanka ba, kuma ya yi janaba ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku, ya huɗu, ya yi biyar, shine ya tara da suka yi wani adadi, sanyi ya wuce, to shine yanzu ya zo kowace janaba yana mata wankanta daban. Kaga akwai aiki, sai a ce a dawo daga farko. To wallahi wani kaje gurin ba su iya alwala ba, wani gurin ba su iya wankan tsarki ba, wani gurin ba su iya fatiha ba, wani gurin ma ba su san ma addinin, a baki kawai suka san shi, ba wanda ya je ya zauna a garin ya buɗe musu makaranta yake koyar da su. To kun ga anan sai a ce akwai sakaci na masu ilimi. To kuma an dubi masu ilimin su kuma zai kai su gurin, wa zai ɗauki nan su su je gurin? Sai kai kuma akwai laifin masu kuɗi, domin musulunci baya kafuwa sai da kuɗi, sai da ilimi. Kuɗi kaɗai baya kafa musulunci sai da ilimi. Ilimi kaɗai baya kafa musulunci sai da kuɗi. Bi amwalikum wa anfusikum. Saboda haka za a gano bakin zaren. Al-ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyadu, sannan miƙa wuya. Musulunci ba zai yi ba sai da miƙa wuya. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Baya kamata ga mumini namiji ko mace, idan Allah suka ce ga abin da za a yi da manzansa ya ce yana da zaɓi. Sam, baka da zaɓi. Wanda ya saba Allah da manzansa ya ɓata ɓata bayyananne. Wa in tudi'uhu tahtadu, in kun bi shi kun shirya. Wal yahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Masu kangarewa lamarinsa su kiyayi kansu kada fitina ta same su ko kuma azaba mai raɗaɗi. Al-ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyadu fadari ma wasidqu. Musulunci ba zai yi ba sai da gaskiya. Musulunci baya son a yi shi da ƙarya ko a yi shi da wasa. Shi yasa da munafukai suka zo suka yi imani da baki, ba su yi imani da zuci ba, Allah ya ce ƙarya suke yi. Idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yashhadu innaka la rasuluhu wallahu ya'lamu innal munafiqina lakazibuna ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Wa zalika bi annahum amanu thumma kafaru, amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim bashshiril munafiqina bi anna lahum azaban alima. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. So Allah ya ƙaryata munafikai saboda ƙarya suke da suka faɗa da baki, zuciyarsu bata yadda ba. Shi ko musulunci so ake kayi shi da gaske, asidiku, sannan wal ikhlasu. A nan ne masardada ko makardada, gurin santsi, talalabiya, inda ake suncewa a zame ikhlasi. Wani malami ya ce duk jama'a sun halaka kaf sai masu karatu. Masu karatun ma duk sun halaka sai masu aiki da shi. Masu aikin ma duk sun halaka sai masu yi akan sunna. Masu yi akan sunna ma duk sun halaka sai masu yi dan Allah. Masu yi dan Allah ma suna cikin hatsari, za su gama haka ko za su tsaya. Saboda dan kayi karatu matattakala ɗaya ka taka. Duk karatu, koma yawan karatun, to matattakala ɗaya ne tak. In kai aiki to ka taka matattakala ta biyu. In kai don Allah to ka tattaka matakala ta uku. In kai akan sunna ka tattaka matattakala ta huɗu. To wani ga sunna amma ba ikhlasi, riya ta bata sunnar. Wani kuma ga ikhlasi ba sunna, bid'a ta ya bata ikhlasin. To wani kuma ba sunnar ba ikhlasin. Wani kuma ga sunna ga ikhlasi. Shine a cikin Madarijus Salikin Fi manzilati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ibnu Qayyim ya ce wannan shine wato jarabawan mutum, sunna da ikhlasi su ne gwagwarmayar mu fa. Ka bi sunna, kai ikhlasi. To anan ake ta faɗuwa, wani yayi sunna ba ikhlasi, wani yayi ikhlasi ba sunna. Shedan kuma ko ya raba ka da sunna ya jefa ka biɗa, ko ya raba ka da ikhlasi ya jefa ka shirka. Mafi munin laifin da shedan yake so mu yi biyu ne, shirka da biɗa. Duk ragowar laifuffuka ya san suna da komai munin su, suna da mafita mai sauƙi, amma ba kamar biɗa ba da shirka. Saboda shirka shiga haƙƙin Allah ne, biɗa kuma shiga haƙƙin annabi ne. To shi yasa al bid'atu ahabbu ila ash-shaytan min al-ma'siyati, li'anna al-ma'siyata yutabu minha wal bid'atu galiban la yutabu minha. Kafin mai biɗa ɗaya ya tuba, sai mai shan giya 1000 ya tuba, sai mai zina 1000 ya tuba. Saboda shi mai zina bai ma ce maka dama daidai yake ba, shi ko mai biɗa ca yake akan daidai yake. To wanda yake kan daidai ya zai tuba? Zuyyina lahum su'u amalihim. A munana maka, a ƙawata maka mummunan aikinka, haka dinga ganin sa kyakkyawa. To wannan shine babbar asara. Saboda haka la ilaha illallah, man qala la ilaha illallah, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala janna. Man qala khalisan min qalbihi dakhala aljanna. Saboda haka la ilaha illallah, al-ilmu wal yaqin wal qabulu wal inqiyadu fadar ma wasidqu wal ikhlas wal mahabba. Mahabba ɗin nan sona ƙauna. Addini kwata-kwata ba zai yi ba sai kana son Allah. Addini ba zai yi ba sai kana son abin da Allah yake so. Shi sa Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Masu imani su ne masu tsananin son Allah. Soyayyan nan ta Allah sai ta zauna. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu aba'akum menene yake cewa allazina amanu la tattakhizu aba'akum ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahu minkum fa ulaika. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratun takshawnaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi. So da haka wannan jarabawa dan adam kenan, sai ka fi son Allah da abin da Allah yake so. Salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqazahu Allahu minhu kama yakrahu an yulqa fin nari. Duk lokacin da irin wannan yanayi ya taho na siyasa, tsafe-tsafe sukan yi yawa. Yanzu bokaye kasuwarsu tana ci. Wani zai zo ya ce yana son zai gwamna ko ya ci gaba da gwamna. Wani ya ce yana son ya shugaban ƙasa ko ya ci gaba. Wani ɗan tun dai zaɓen nan guda bakwai, tun daga kansila, ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya, sanata, gwamna, shugaban ƙasa da chairman, su ne zaɓen da ake yi guda bakwai. To in mutum bai sa Allah a ransa cewa Allah ke ba da mulki kuma ke karɓan mulki ba, sai boka ya zo su ce masa za mu maka tafin hannu, duban tafin hannu. Sai a ce ka haka da tafin hannunka a karanta maka abin da ke tafin hannun, a gan za ka yi mulki ko ba za ka yi ba. Sai a ce yawwa yawwa, gashi can, ga ka can za ka hau kujera, amma ga wani abu can ya tare. To wannan da zai taren shine za mu ture. Rannan saboda rashin imani wani ya tuna mana jangwala gwada an tsira masa allura ta fi 100. Wani bokan ne zai ce a tsitsira masa allura a jikinsa shine maganin. Akwai wanda aka nuna mana ya saka wa akuya laya a baki, yana ɗinke bakin da matsefata, Da lilo yana ɗonke bakin akuyar. Akwai wanda aka nuna an masa tumbur daga shi sai gajeren wando, an ce ya je kwana a makabarta. Akwai wanda za a ce ya je ya fasa kabari bakwai, ya cicciro wani abu daga jikin gawawwakin ya kawo a yi masa haɗin cin mulki. Akwai wanda aka ce a je a samo kuraye masu rai, mahaukatan kuraye, a yunwata su guda huɗu, a je kusurwar garin da zai mulkin ko ina a yi rami, a danna kuran nan da ranta sai ta mutu a cikin ramin abin ne ta. To duk wata rigima ta taso a garin zai iya kashe ta ya hau mulki. Yadda aka binne kuran nan tun tana kuka har ta daina, to shi za a bashi wannan tsafin. Akwai wanda za a ce ya gammo ya ɗora ƙur'ani, sannan kuma ya raba izu 60 ya ɗora kafarsa ɗaya akai ɗora akan ɗaya, saboda yana neman kuɗi ko mulki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in Allah ya jarabce ka da san abu biyu, ka so shi so kaɗan kaɗan, ka so kuɗi don ka ci ka sha kai sutura kai magani kai sadaka kai kyauta ka fidda zakka ka tafi aljanna, wannan ba laifi ba ne. Amma idan ka bari kuɗi suka shiga zuciyarka, suka fasa ta suka kai tsakiya, ya ce ma zi'ibani ja'iani ursila ala ganamin bi afsada laha min hirsil mar'i ala sharafi wal mali lidinihi. Wannan hadisin ba mu gane shi ba sai da muka je muka tambayi Fulani akramakallah. Tafsirin wannan hadisin Fulani suka yi mana shi. Can wanda suke daji suna kiwo. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ba da misali ya ce kura guda biyu yunwatattu, fusatattu, zautattu, a sake su akan garke na tumaki, barnar da kuran nan guda biyu za ta yi akan garken nan bai kai barnar da san duniya da san mulki da kuɗi yake wa mutum ba in ya shiga jikinsa. To mu kuma ba ma kiwo a birni muke, mu kawai yanka ake mu ci. Sai muka shiga muka nemi Fulanin dawa waɗanda suke kiwo, wayya kura take ne in ta shiga garke? Suka ce ai ba kyau. Suka ce idan kura yunwatacciya daga ɗaya, biyu zuwa uku suka shiga garke, garken nan ko ya kai 1000 sai sun kashe shi. Ko da abin da za su iya ci bai fi biyu ba, amma su fasa cikin waccan, su keta ƙirjin waccan, su fasa makogoron waccan, sai dai ka zo ka tarar duk gabaki ɗaya sun lalata abakin garken gaba ɗaya sun kashe su. Sai dai ka ga jini, tsoka can, ƙashi can, kayan ciki can, ƙwaƙwalwa can, kuma sun ci iya abin da su sun bar muku gawakin sun yi tafiyar su. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce barnar da kurayen nan guda biyu mayunwata suke wa awaki in sun shiga garke, to bai yi daidai, bai kai ba, bai isa ya kai girman da in ka saka wa kanka san mulki, ka saka wa kanka san kuɗi, to barnar da zai wa imaninka da addininka bai kai barnar da waɗancan kurayen guda biyu za su yi wa garken awaki ba. Ba daidai ba ne. To ka ga barnar da awakin suke shiga idan kura sun shiga, amma an ce kurar san mulki da kurar san kuɗi idan ta shiga zuciyarka ta fara ragargazar imaninka, ta fara cire maka Allah. Ai in ba dan an cire wa mutum Allah ba, malam ba zai taka Alƙur'ani izo 60 ba, ba zai ce a je a danna yaro a cire idansa a kawo masa ba, ba zai ce a je a sato jariri a asibiti a zo a yanka jaririn a yi masa farfesunsa ya sha ba. Tunda ka san duk wanda yayi wannan ai ba Allah yake so ba, ba manzo Allah yake so ba, ba kuma aljanna yake so ya shiga ba. Tsafi ne na cewa ba za ka hau kujerarka ba. To da mutum ya yadda da wannan, shikenan matsafa suna nan daga nan har Benin har Nijar suna nan matsafa. Ranna an nuna wani matsafi ai da carminsa yana duk mai son Allah kai ya zo nan, ko ba ku gan shi ba? Ya ce nan ba Allah, in ka zo nan ka aje Allah a can da manzansa sannan ka iso gurinmu, amma in ka yi imani da Allah da manzansa aikinmu baya ci. A bidiyo aka nuna shi da wani kwandalelen carbinsa yana ja yana dariya, yace shi aikinsa sai wanda bai yarda da Allah da manzansa ba. In ka san ka yarda da Allah da manzansa, yace to ka tsaya a can kakka iso domin aikin ba zai ci ba. Kuma zuwa ake ana layi. Kun ga Annabi sai ce li kulli ummatin fitina wa fitnatu ummati Almal. Ita kowace al'umma Allah ya jarabce ta, ni jaraba al'umma ta kuɗi ne. Malam, haɓar da ake faɗaɗa da uba akan kuɗi. Yanzu kidnapping ɗin nan, mun samu rahoto akwai matar da aka haɗa kai da ita aka sace mijinta. Akwai ɗan da aka haɗa kai da shi aka sace ubansa. Akwai ɗan da aka haɗa kai da shi aka sace shi don babansa ya biya kuɗi a sallame shi a ciki. Ya zo ya ce wa masu sace mutane, "Ku sace ni, babana yana da kuɗi, amma fa za ku bani na aka san." Ya tashi da kansa ya kai kansa gurinsu, kuma aka uban waya cewa an sace shi don a sallame shi. To yanzu dan Allah, me ya rage a imani kuma? Makoci ya ɗauke ɗan makocinsa. Akwai siriki, siriki fa a Kano aka yi wannan. Siriki ya ga mutuncinsa, malam, ya ɗauki yarsa ya bashi, kuma ya bashi jari. Sai je ya samu masu satan mutane, ya ce su zo su sace ɗan sirikinsa, za a samu kuɗi. Aka haɗa kai da shi aka sace ɗan sirikin, aka je aka ɓoye, kuma aka bugo waya a bada kaza. Kuma har da shi ake kuka akan ba a ga yaron nan ba, kuma shi ya ɗauke shi ya kai shi. Su kuma sai suka ji yaron yana faɗar sunan wannan ɗin wanda ya kawo shi, ashe yaron ya gane shi. Sai suka gaya masa, "To kai fa wallahi ko an biya kuɗin nan, yaron nan ya gane." Sai ya ce kawai su kashe shi. Sai suka kashe yaron, suka shiga wani kango suka binne shi. Abinka da Allah, duk fa abin nan da ake, wallahi sai ya zo ƙarshe. Ina gaya muku, akwai kunyar ƙarshe. Duk tsawon noma, duk tsawon kunya, akwai ƙarshenta. Malam, da Allah ya sa za a kama mutumin nan, kun ga dai yaro shine shaida, kuma ya mutu. Sai suka kisa faɗi mutuwar yaron, aka shirya yadda za a kai musu kuɗi. A wajen kai kuɗin ne aka kama ɗaya. Da ya ci uban bugu, sai ya ce ai sirikin mai gidan ne ya ɗauko ƙanin matar tasa ya kawo musu. Shi ma da ya ci bugu ya ce eh, haka ne. Ƙarshe sai rabuwa aka yi. Duk mai jawo wannan wai? Hubbul mal, san kuɗi, san dukiya, san duniya. Mutane sun ƙi su tashi su sana'a, kuma suna sai sun ji daɗi. Sun ƙi su tashi su kiwo, suna sai sun ji daɗi. Sun ƙi su tashi su noma, suna sai sun ji daɗi. Duk wanda ya saba da sata fa sai dai ya mutu a kai. Saboda sata duk da hatsarinta, amma wani gani yake a banza yake samun kuɗi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kar ku bari duniya ta shige ku, ku batta a tafin hannu. In biliyan 1000 Allah zai baka, ka tsare su a hannu, kar ka bari su shiga zuciyarka. In suka shiga zuciyarka, to sai dai su kashe ka, amma ba ka iya kashe su ba. Akwai kuɗin da ko ka kashe su, ko su kashe ka, ko a yi mutuwar ragas. Wa jama'a, dole a karkaɗe wa mutane duniya daga zuciyarsu. To kuma la ilaha illallah ita ce sinadarin komawa ga Allah. In ka fahimci la ilaha illallah, duk wannan tsiyar ba za ka yi ta ba wallahi. Kana da la ilaha illallah, to me kake nema? Allah ya maka arzikin imani, ya maka arzikin sansa da manzansa da musulunci. Kuma ka san abin da ya same ka daga Allah ne, ko mai daɗi ko mara daɗi. Dan me sai ka kashe wani ko sai ka saci dukiyar wani? Baka da buƙatar wannan. Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. In asabahu sarra'u shakara fakana khairan lahu, wa in asabahu darra'u sabara fakana khairan lahu. Annabi alaihi ce mamaki duka ya tabbata ga al'amarin mumini. In ya samu daɗi ya gode wa Allah, in ya samu rashin daɗi ya haƙuri. Da haƙurin da godiyar duka bauta ce. Saboda haka la ilaha illallah, al-ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyadu fadar ma aqulu Wasidqu wal ikhlas wal mahabba wal mahabba, san Allah da manzansa. Bisa aka ce ai ba za ka bauta wa Allah haƙiƙatul ibada ba sai ka yi ibada ƙalbiya, sai ka yi ibada badaniya, sai ka yi ibada ƙauliya, sai ka yi ibada maliya, sai ka yi ibada murakkaba min alƙauli wal badani wal mali. Akwai bautar da zaka wa Allah da kuɗi ne, kamar zakka, sadaka da sauransu. Akwai zakkar da zaka wa Allah, zakka ce ta ka bayar da lokacinka, kamar sallah da azumi. Akwai zakkar da sai ka haɗa kuɗi da jikinka, kamar haji. Akwai kuma da bautar da sai ka yi ta da kanka. Akwai wacce za ka iya tura ma a maka wakilci, akwai wacce da kuɗi ake, akwai wacce da baki ake, akwai wacce a zuciya ake. Sai malamai suka ce alaƙarka da Allah in kana son ta kyawu, to sai ka kiyaye abubuwa guda 10. In kana son alaƙarka da Allah ta kyawu, to sai ka kiyaye abubuwa guda 10. Na ɗaya, mahabbatuhu. Mai hujja? Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Alaƙa ta farko, sai ka kiyaye cewa ba abin da kake so kamar Allah da abin da Allah yake so. Na biyu, ta'azimuhu wa kabbirhu takabira. Sai ka ji girman Allah, ba wani abu mai girma a gurinka kamar Allah. Na uku, sai ka sa kwaɗayi akan samun rahamar Allah, domin babu wanda yake da abin daɗi irin Allah, don ba wani abin daɗin da ya kai aljanna. A karamakalla, a aljanna fa ba a mutuwa, ba a tsufa, kai ba za ka ƙare ba, abin cikin ba zai ƙare ba. Shi yasa a cikin aljanna ma ba ban ɗaki, saboda ba a zagayawa. A aljanna fa kwata-kwata ba a jin yunwa, ba a jin ƙishirwa. In kaga ka ci abu ko ka sha, sai dai ka ci dan marmari, amma ba don kana jin yunwa ba. Ba a kashi, ba a fitsari. In ka tashi yin gumi ma sai almuski ya dinga fitowa. To shi yasa mutum ya sa rai kuma ya roƙi Allah kuma ya aiki. Sannan na huɗu, ka ji tsoron azabar Allah. Babu azabar bo da sadidi a dinga ɗurawa mutum inda aka yi shajaratu zaqum, bishiya ce amma daga cikin wuta ta tsiro, ɗal'u haka annahu ru'usu shayatin. Malam Jibril ya ga wuta, ya ga jahannama, inna jahannama kanat mirsada littagina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa gassaqa jaza'an wifaqa. Malam ya ga hutama, wa ma adraka mal hutama, narul lahil muqada. Ya ga hawiya, wa ma adraka ma hiya, narun hamiya. Ya ga jahim, fa amma man daga wa athara al hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al ma'awa. Ya ga laza, kalla innaha laza nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wajma'a fa'au'a innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a illa almusallin. Malan ya ga sa'ira, wa atadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira wa iza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'aw hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahidan wa da'u thuburan kathira wal azalika khairun am jannatul khuldi allati u'ida al-muttaqun kana lahum jazaa'un wa masira. Malan yaga saqar, kalla innaha sa'uslihi saqar wa ma adraka ma saqar la tubqi wa la tadhar lawahatun lil bashar alaiha 19. Jibril yaga abin tsoro. Allah ya tambaye shi, me ka gani Jibrilu? Yace Allah na ga wuta. Yace bana zaton akwai wani da zai ji labarin wutan nan yayi wasa ya shiga cikinta.
Musamman kuma Allah idan da kanka kai wa mutane bayani. To Allah ya yi bayanin wuta da kansa a cikin Alkur'ani, amma ba a gamsu ba, ba a gamsu ba aikace. Sai ga mutum ga aikin wuta kuma shi yake yi, ga na aljanna baya yi. To shi yasa sai Allah ya ce ni kuma zan rufe wutar da abin da zuciya take so, zan rufe aljanna da abin da zuciya ba ta so. Hujibatin naru bishahawat wa hujibatil jannatu bil makare. Ai sallah, ai azumi, ai zakka, ai haji, a bi iyaye, ai sadaka, a sada zumunta, ai gaskiya, a riƙe amana, a cike alkawari, hanyar shiga aljanna. A sha giya, ai zina, ai sata, ai caca, ai tsafi, ai bid'a, ai sabo, ai laifi, hanyar zuwa wuta. To ne aka fi aikin wuta. Shi yasa an zo lahira ai Annabi Adam zai sha mamaki, bai san ƴaƴansa sun kai yawan haka ba. Sai a zo alkiyama, yanzu haka a duniya akwai ƴaƴan Annabi Adam biliyan 8.5, biliyan 8.5, saura kirs akai biliyan 9 mutanen duniya. Kuma nan da shekara ta 2030 ake ganin in ba a rage haihuwa ba ma za mu iya kaiwa biliyan 10, biliyan 10. Kuma ana jin idan aka ci gaba da tafiya, kafin wannan karnin ya ƙare za a iya kaiwa biliyan 20. To gashi an ci shekara 22 a cikin karnin, saura shekara nawa kenan? Saura 78. To za a iya kaiwa biliyan 20. Su kuma masana halayyar ɗan adam da yawansa sun ce idan ya kai wannan adadin, to ba a da gonakin da za a iya yi masa noma ya ci abinci. Ba a da dabbobin da za a iya kiwatawa su iya bashi abinci, sai ka ce su suke ci da mu. Don haka a yi dabaru ta hanyar zuzzuta noma, a dinga da wuri, ana gama da wuri, kazan wuri, akuyar wuri, saniyar wuri, geron wuri, leman wuri, komai na wuri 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 wuri. A duk an yi wuri wuri da komai. Kai da ganin kazar da ake ce yanzu ka san ba kaza ce wacce ta ginu saboda Allah ba. Zuzzuta ta aka yi, aka tankaɗa ta da gudu, ta zama wata kala, kana cin tsoka kamar kana cin dussa. Saboda wai a yi ƙoƙari a samar da nama da yawa, sai kuma ake samar da naman tare da chemicals, sai kuma ciwo ya ɓarke, hawan jini, ciwon shuga, ciwon kaza, daji, wane ne wane ne. Kuma wani likita da yake aiki a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce mafi yawan ciwon duniya daga abu uku ne: abinci, abin sha da kuma iska. Gurɓataccen abinci da gurɓataccen ruwan sha da gurɓataccen iska. A taƙaice ce dukkan wata larura ta duniya ta nan take fitowa. Isa Allah ya ce fal yanzurul insanu ila ta'amihi fal yanzur ayyuhuma ayyuha azka ta'aman wanzur ila ta'amika wa sharabika lam yata sanna. Bai expire ba. To yanzu ai abinci da muke ci duk ta sanna, duk ya lalace. Gurɓatacciyar shinkafa, gurɓataccen gero, gurɓataccen nama, gurɓataccen ruwa, ba tsafta. To shi yasa Allah ta'ala shi ya gama aikinsa, ya buɗe wuta ya mana bayani, ya buɗe aljanna ya mana bayani. Wani profesa a wata jami'a, in aka zo za a yi jaraba, sai ga wa ɗalibai abin da za a musu tambaya, ya ce duk ku riƙe amsar. Sai ka ce ka karya ka'idar ilimi. Ya ce ban karya ka'idar ilimi ba, Allah ma da zai mana tambaya a lahira sai da ya gaya mana amsar. Yanzu dan Allah ana a cikin ku waye bai san amsar tambayar da za a kabari ba? Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka? Ka cinye jaraba. To amma yuthabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Ko ka san amsar, idan dai baka bi Allah da manzansa da musulunci ba, amsa ba za ta fito ba. Saboda a magagin mutuwa duk ilimin ka ya zube. Ai sa ka gawa ba ta da laƙabi, da profesa, Da dakta, da shehi, da wali, da wane, da excellency, da His Highness, duk wanda ya mutu lakabin ya faɗi. Sai dai a dinga a matso da ita, a turo ta, a miƙo ta, a saka ta, a rufe ta, a zuba mata. Ba lakabi ya kara makalla, duk lakabi ya faɗi. Ta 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 za ta cewa. Kuma duk masu cewa a miƙo kan, a turan, a rufe, a wanke, a goge, a sa mata likafani, a fito da ita, a ajiye ta, a matsar da ita, a ɗaga ta, a ɗora ta, a tafi da ita, a ajiye ta, a saka ta, a zuba mata ƙasa, a toshe can, a rufe mata can, a ƙara mata ƙasa, a sake dannewa, a sake, duk masoya ne. Saboda wannan shine sutura. A rufe kan a bakka da aikinka shine sutura. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai in mutum ya mutu, abu uku suna masa rakiya, sai ɗaya ya zauna, biyu ya dawo. Sai wani malami ya buga misali da wannan hadisin, ya ce mutum ne yake da abokai guda uku, kullum suna tare. Sai aka gayyace shi kotu, ana tuhumarsa da wasu manyan laifuffuka, ya zo kotu ya ba da amsa. Amma sai alkalin ya ce in ya tashi ya taho da abokan can nasa domin su taimaka masa wajen ba da amsa. Kuna ji ko? Ga tuhuma an aiko masa, ana gayyatarsa kotu. Sai zo ya samu abokinsa na farko, kullum suna tare. Sai ce, "Da Allah za ka raka ni kotu?" Ya ce, "Wa tab raka ka kotu? Mahaukaci ne na shida ko a ritsa da ni? Ba inda za ni, ina nan." Ya ce, "Kai, muna tare kullum." Ya ce, "Na sani muna tare kullum, amma yau kai kaɗai abin ya shafa, ba inda za ni." Ya ce, "Yanzu haka za ka mu?" Ya ce, "An maka ɗin." Ka tafi ka bashi. Ka tafi wajen aboki na biyu. Aboki na biyu ce, "To ba matsala, mu je." Sai da kuka taho, kun zo bakin kotun, sai ya tsaya. Ka ce, "Ya?" Ce, "Ni daga nan zan tsaya." "To me amfanin zuwa kai?" Ce, "To ba na zo ba." "To ba ka shigo bai?" Cewa zai shiga kotu? Ni ban na anan. Kai da shi ya shigo kotu. Ya ce, "Wallahi shi ba zai shigo ba, iya nan zai raka ka." To sai ka samu abokinka na uku, ka ce masa, "Ina son rakiya." Ya ce, "To bismillah." Kuka tafi tare da shi har cikin kotun, ana baka amsa, yana taimaka maka. Yanzu dan Allah, a cikin abokan nan naka uku, wanne ya kamata ka fi kyautatawa, wanne ya kamata ka fi riƙewa? To kuma shi aka fi munanawa. Kun san na farko waye? Dukiyarka. Idan mutum ya faɗi ya mutu, ana ɗiban dukiyarsa a tafi da ita kabari? Duk abu mai tsada ma cirewa ake. A cire zobe, a cire agogo, a cire hula, a cire riga, a nemo fari a naɗe ka a ciki. Amma cikin ayi littattafanmu na fiƙihu sun ce in ma mutum ya haɗiyi gwal, kafin a kai shi a yi tiyata a ciro gwal ɗin. Kai tafa mana da dukiya lahira. A yi masa tiyata a ciro gwal ɗin, suka ce kai tafi da shi, don ba haƙƙinsa ba ne, na magada ne. Iya dinaransa ɗaya kenan da zai mutu sai ya haɗiye abinsa. Aka ce, "Ina kuɗin ubanku?" Suka ce ya haɗiye. Aka ce a yi tiyata a fito da shi. Ya zai tafi kabari da dukiyar jama'a? To wannan shine dukiyarka. Duk abin da ka tara na gidaje, na motoci, na kuɗi, na waye, in ka mutu duk ba naka bane, ba kuma su maka wani amfani ba, sun ƙare. Iya abin da kai shikenan. To kun ji wanda ya ce ba inda za shi. Wanda kuma ya ce mu je bakin rami, to masoya ne da abokai da yan uwa. Ai su suna raka mutum bakin rami ko? To shine kotun, ai kabarin shine kotun. Duk masoyi zai raka ka bakin rami, amma akwai wanda zai shiga? Akwai wanda zai ce saboda tsaba soyayya ta da baba mu shiga a rufe mutane, ko saboda tsaba soyayya da mijina mu shiga a rufe mutane? Ba wanda zai shiga. Wanda zai raka ka ciki shine aikinka. To kuma aikin ai shine ba a tsaya a yi mai kyau, ba a tsaya a yi aiki mai kyau. Sannan ba da misali na biyu, mota ce ka samu katuwa, ka shigo ciki kai da matanka da 'ya'yanka, duk kuna cikin motar. Kuna tsakar tafiya sai kuka ga wani mutum a bakin titi da akwati guda biyu cike da kuɗi. Sai muku haka, "Wait, wait, wait, ku tsaya." Sai kuka tsaya. "Yaya, ina za ku?" Suka ce, "Gaba zami." "To ku rage min hanya mana." Suka ce, "Me wannan?"
Kuɗi ne. Suka ce a shigo, akwai guri. Ya ɗauko akwatu ya shiga ya zauna. Ana tafiya, ana tafiya, sai aka tarar da wani shi kuma. Shi ma ya ce, "Wait, wait, wait." Aka ce, "Kaifa?" Ce, "Ni ne mulki, ni ne daraja, ku ɗauke ni za ku yi daraja." Suka ce a shigo kai ma. Ana tafiya kuma sai aka tarar da wani da littafi a hannunsa. "Wait, wait." Aka ce, "Kaifa?" Ce, "Addini ne." Suka ce, "Kai, wallahi ba guri, motar ta cika." Yace yanzu kuɗi ya samu guri, mulki ya samu guri, amma ni a ce mota ta cika. Ya ce, "To aya za a yi? Matanmu za mu cire da yayanmu mu saka kai?" Ce suka ce to, suka wuce suka bashi. Suna suka tarar da wani road block, ga wani yana mazurai, ce, "Ku tsaya." Suka tsaya. "Kaifa?" Ce, "Mutuwa ce." Wa za ka ɗauka? Wa za ka ɗauka? Ice mai gidan babban zan ɗauka. Sai suka je, ina kuɗi? Ice tuni na fita ta tuni na fita ta taga. Ina sarauta? Ce tuni na gudu. Sai ce, to da Allah ko za a ɗan yi mana afuwa mu ɗan yi ribas mu ɗauko addini. Ce ai tunda kuka bashi a baya har kuka zo nan, ba za a ba ku dama ku koma ba. Yau ya ce, "Hajiya." Ta ce, "A'a Alhaji, wata 4 ne da kwana 10. Wallahi ba abin da ya haɗa, wata 4 ne da kwana 10, wallahi ta kaba zan ma wata da kwana 10." Ya ce an saya kufa. Suka ce, "Baba ma yi kuka dai, ka yi gaba baba ma dai ma kuka, kuka kan gaskiya za a yi baban ka tafi saboda ba daɗi, amma dai ka yi gaba." Mala'ikan mutuwa ya cakumo shi, ya ciro shi, ya cire ran, ya tafi da shi. To mala ya ce to haka al'amarin yake, sai a samu kuɗi a tafi da su, sai a samu mulki a tafi da shi, amma da an zo kan addini sai a kushe shi, a ce ba shi da guri a cikin gidan nan, ba shi da guri a gwamnatin nan, ba shi da guri a majalisar nan. Duk wanda ya sama sai kaga abin da zai fara faɗa da shi addini. Kuma addinin nan da shi ka shigo aka yi maka suna, da shi za ka fita a yi maka jana'iza, amma kuma shi ne ba a so, shi ake renawa, masu shi ake renawa. Wata ran taro aka gayyata, aka ce duk mai mukami daga Honorable Excellency ya hau kujera, duk malami ya sauko ƙasa. Na ce ina ma na je taron nan, ina ma na je taron nan, wallahi da sai dai kowa ya sauka daga kan kujera ko kowa ya hau kujera. Na ji ciwo da aka nuna min wannan kujera, aka nuna min bidiyon taron nan, na ji ciwo, na yi bakin ciki da ban je ba. Ku sauke malamai a ƙasa, ku ku hau kujera ku zauna. Mahaddatan Alƙur'ani a ce su sauka ƙasa, ku ku hau kujera. Wata ran taɓa taro za a yi addu'a a Kano, da aka zo sai aka sa kujera guda biyu. Sai na ce wannan kujerar ta waye? Sai aka ce ta gwamna ce da mataimakinsa. Na ce to ba za a yi addu'a ba. Na ce ko a ɗauke kujerar nan ko kowa ka masa kujera, wallahi ba za mu zauna a ƙasa ku zauna a kujera kuma addu'a za a yi ba. In karatu za ku ba mu sai mu zauna a ƙasa, amma za a roƙi Allah, ku kuke cikin matsala, ku kuka gayyato mu gaya wa Allah ya sassauta, sai kuma ku ku hau kujera mu ku zubar da mu a ƙasa. Da ganin wannan ma kun san Allah ba zai karɓa addu'a ba. Sai mai ba gwamna shawara ya ce ka faɗi gaskiya malam. Sai yasa aka kwashe kujerun, aka shimfiɗa da duma. Gwamna ya ce ina kujera? Aka ce mala ya ce a kwashe. Ka san akwai hatsari, mu muna sama su suna. Ya ce ko gaskiya ne kuma. Ai sai ka nema kanka mutunci ake baka. In ka ce baka da shi dama sai a tattaka shi a wuce. Ai karuwa ce suka yi faɗa da ɗan daudu. Ta ce kai zan ci mutuncin ka. Ce in kin gani ba, in kin ga mutuncin ki ci to a kai shi ba. Wallahi zan ci ba mutunci. Ya ce in kin gan shi ki ci din, ba sai akwai mutunci ake ce mutunci sa. Saboda haka yan uwa, La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wallahi muka riƙe wannan kalma, muka riƙe, muka fahimce ta, muka yi aiki da ita, muka fifita duniya, muka watsa, muka fifita lahira akan duniya, muka fifita ma inda lahi akan abin da ke hannunmu, muka yi aiki don Allah, muka tsare sunnar Manzon Allah, muka kyautata 'yan uwanmu, muka yi addu'a, to Allah zai shiga lamarinmu. Muhammadu Rasulullah, Annabi Muhammadu manzon Allah ne, shine shugaba, shine jagora, shi mai faɗa a yi, shi zai koyar da addini. Khuzu anni manasikakum, sallu kama ra'aytumuni usalli, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Sadaka musulunci da wannan zai ƙarfi. La ilaha illallah ita ce tushen haɗin kan musulmi. Sallah ita ai in aka fahimci la ilaha illallah, dama sallah ɗaya muke yi. Kowane masallaci ka je ma sallah ba ta da bambanci. Akwai wanda suke azahar bakwai, akwai wanda suke la'asar takwas, akwai masu magariba huɗu, akwai masu bayyana karatu a azahar, akwai masu ɓoyewa a duka isha. Sallah iri ɗaya ce. Ko azumi akwai masu yi a Rajab, wani ya ce shi watansa ya koma Rajab, wani duk gabaki ɗaya musulmin duniya ba su yi saɓani a kan Ramadana ba. In ka ga saɓani sai na ganin watan kawai, amma ba na watan ba, na ganin watan ba na watan ba. Hajin nan ɗaya ce dai, kowa na yake tafiya, kowa ma can yake zuwa. Ba wannan da zai ce ni fa haji na ni gabas ni yamma zan yi ma. Kowa nan zai je, da baki da fari, da na kusa da na nesa, da kai da makocinka, ko kuna da saɓani za ka go za ku haɗu a can. Haji ɗaya ce, azumi ɗaya ne, sallah ɗaya ce. Ƙur'ani kuma in ka ga bambanci sai na ƙira'a. Amma kowane masallaci ka je ka ɗauko ƙur'anin ka duba, ba za ka ga wata ayar da babu ko wani a wani harafin da babu ba. Ɗaya ne ƙur'ani a duniya. In ka ga bambanci sai dai a ce ko an masa ɗigon Warshi ko ɗigon Hafsu, amma ba dai bambancin ƙur'ani a ce kowace ƙasa nata daban, babu. Ɗaya ne tak a duk duniya. Kuma masu gadinsa suna nan, inna nazzalna zikira wa inna lahu lahafizun. Akwai alarama da na shina a Kano, ya rubuta Qur'ani da hannunsa da ka guda 60, kowanne da kai rubuta kuma sai da ya shafari. Irin waɗannan suna nan, kai suka ce wannan harafin babu shi, ko ka ce akwai shi. Wani ya ce in banda ma ba awa mutum bango, ba bango ya kamata a yi masa ba, to da tsabar hadda kawai a masa bango a ɗaure mushafi mai kafa. To saboda haka mu riƙe Allah, mu bi manzon Allah, kan mu bauta wa kowa sai Allah, kan mu koyi da kowa sai manzon Allah. Duk malamai, duk malamin da zai sa ka bi annabi to ka bi shi, duk malamin da zai raba ka da annabi ka rabu da shi. Shi yasa shi Usman dan Fodiyo ya ce akwai malaman da ake kiransu ulama usu'i ansaru shaidani, akwai kuma ulama na Allah waɗanda suka ginu akan al'ilmu wa taqwa, suna da ilimi suna tsoron Allah. Shi kuma Shehu Usaimin ya ce akwai ulama'ul millati da ulama'ul daulati da kuma ulama'ul ummati. Ulama'ul millati malaman Allah waɗanda sai abin da Allah ya ce suke yi, duk abinsu su shari'a kawai suke bi. Ulama'ul daulati kuma ‘yan abu yarima a sha kiɗa, malamai ne amma na daula, a sha daula da su. Ko rashin gaskiya aka zo da sai su ce aje a yi gaskiya ne. Su ne su ɗan ba'ura, Bal'ama ɗan ba'ura, masu wasa da nasosi, masu fassara nasosi su dace da son zuciyansu ko zuciyan wasu. Akwai ulama'ul ummati masu sai da laya da guru. Su dama kawai a ce akwai maganin farin jini, akwai kaudabara, akwai baduhu, akwai layar zana, akwai sagau, akwai shashatau, shashatau da sagau da baduhu da layar zana da wane da ummu muse da baru uwa uba. Duk asirai ne waɗannan. Su kawai addini a gurinsu kawai asirai ne. Haɗa maka asiri a baka, asirin farin jini, asirin kuɗi, maganin soyayya. Har da maganin samun kuɗi. Wani malami ya ba almajiransa cewa su je su yi wa iza shi ina baddalna amsalahum tabdila. Kowa ya yi adadin yawan ayoyin Alkur'ani 6,000 da maitan da 36.
Shi da yake da Warshi ne da 12 da 14. So da aka sai aka yanka takarda, aka tsoma shi a cikin wani ma'uwardi, aka zuzzuba su a cikin leda aka rufe. In kai aka kace wa iza shi ina baddalna amsalahum tabdila, tuf, sai ka buga kan takarda. Wai kafin gari ya waye za su koma kuɗi. Yara suka je suka yi, suka buɗa, ba su koma kuɗi ba. Ce ba ku da imani, ba ku imani da abin ba ne. Wanda suka yi imani yana koma kuɗi. Shi ka san Bahaushe komai a bashi magani, maganin kasuwa, maganin soyayya, maganin farin jini, maganin mulki, magani, shi komai magani, magani, magani. Shi ba ruwansa da addu'a, sai dai a ta bashi magunguna da laƙana da magunguna. To yan uwa, Allah ya tabbatar da mu akan tafarkin sunna. Allah ya mana albarka, wa ƴaƴan mu albarka, ya wa matan mu albarka, ya wa kasuwancin mu da sana'an mu albarka, ya wa gidajen mu albarka. Fitintunu na zahiri da baɗini Allah ya kaɗe mana su. Abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya mana maganin sa. Allah ba mu da ƙarfi, ga fushi muna da yawa. Wannan rauni ne tsakanin musulmi. Wani ya ce min a Saudiya muka haɗu da shi, ya ce ku nawa ne musulmin Najeriya? Na ce muna da yawa, mun fi miliyan 100. Ya ce amma kuke cewa ba ku da kuɗi? Miliyan 100 wasa ce? Waye shugabanku? Na ce sarkin musulmi. Ya to me yasa ba zai kira mutum miliyan 10 a ciki ko ya dinga ba da 1,000 ba duk wata? In kowa miliyan 1 kowa ya ba da 1,000 a wata, nawa kenan? Mutum miliyan 1 kowa ya ba da 1,000, biliyan 1 kenan. Biliyan 1 kenan. Don aka samu mutum miliyan 10, kowa zai ba da 1,000 duk wata, za a dinga tara biliyan 10 duk wata. In kuna da biliyan 10, aka ce an tara biliyan 10 wannan watan, a kawo ta Zamfara, a yi asibiti, a yi makaranta, a yi cibiyar shan magani kyauta. Biliyan 10 ta watan gaba a kai ta Sokoto, biliyan 10 ta watan gaba a kai ta Kano, biliyan 10 ta watan gaba a kai ta kaza, biliyan 10 ta watan kaza a kai ta kaza. A shekara an tara biliyan 120. Malam, ya za a ce mu miliyan 100 mun shanya magani na biliyan 120 a shekara, a wata, a shekara? Ci tsari kawai za ku yi. In ku a cikin mutum miliyan 100 ba za ku iya samun miliyan 10 kacal da kowa zai iya ba da 1,000 ba. A buɗe asusu kowa ya saka 1,000. Iya miliyan 10, ragowar duk su je su yi harkokinsu, ba su da hali. A ɗauka miliyan 10 ne kaɗai suke da hali a cikin miliyan 100 ɗin. Ragowar su je, miliyan 10 nan za su riƙe miliyan 100 nan da abin da suke bawa na 1,000. Ya ce to in gaya maka wani abu? Na ce a'a. Ya ce abin da kuke saka wa kamfanin sadarwa, ku musulmi, abin da kuke siya na data ko data a Ingila ko a America, data ko data, abin da kuke zuba musu na kuɗi, kowane musulmi yana kashe sama da miliyan, sama da 1,000 a wata wajen siyan kati ko siyan data. To kaga mu ɗauka ma a cikin mu miliyan 100 nan, miliyan 50 ne kawai suke ba da 1,000, suke iya kashe 1,000 a kan wayarsu kaɗai. To abin da muke tarawa waɗannan kamfaninnikan biliyan, biliyan 700 da wani abu muke tara musu a shekara. Biliyan 700. In kowa a cikin rabinmu suna iya siyan data ko kati na 1,000 a wata. Eh, na 1,000. Kun ga haɗin kai yana da muhimmanci. Ɗazu wani ya tura min wani kilif. An zo za a shiga coci, mai cocin ya rufe, ya fito ya tsaya, ya ce ba wanda zai shiga sai ya kawo voters card. Ya ce ku bani voters card, ba wanda zai ƙara shiga coci na sai yana da 'yancin da zai zaɓi. Yanzu limami ya tara nan ya ce ba wanda zai sallah, juyawa za a yi. Ce kuma sallan ma sai da voters card, kaga ya zo da wata bida'a. Yanzu masallacin nan bida'a ake yi. Voters card aka tambaye shi 'yancinsa da zai yi zaɓe da shi, wanda ba abin da ɗan siyasa yake tsoro irin voters card. Ca zai bayi da shi, kuma ba wanda ya isa ya sa shi ya yi. Kuma in ya yi voters card ɗin ma ba zai tambaye ka wa zai zaɓa ba. Su kuwa sun ce ga baki ɗaya ƙuri'unsu na Najeriya za su haɗa su a guri ɗaya tak, mutum ɗaya za su ba wanda zai yi ajandar su. Yanzu da ɗan takarar shugaban ƙasa zai zo Zamfara, Sai a tara masa majalisar malamai da shura da 'yan kasuwa da sarakuna da komai. Wataƙila da zai ce, mutanen Zamfara, bayan harkar tsaro, me kuke son gwamnatin tarayya ta yi muku? Guda biyar ku ba mu a rubuce. In Allah ya sa na yi nasara, da biyar ɗin nan zan fara. Ina takardar take? Na rubuta, wa ya rubuta? Ina takardar? In kuka ce babu, sai ce to in akwai wani mawaƙi ya tashi ya waƙa a rufe da addu'a. Sai Rarara ya addu'a ta rufe da addu'a. Ba ku da ajanda, sai ya muku waƙa. Kafin mutum ya zo ya same ku a shirye, an zauna da malamai da 'yan kasuwa da sarakuna da masu mulki da masu kuɗi, an duba gabaki ɗaya eriyan jihar, an ga me yake damunta, an fitar da manufar abin da ake so, an tattara shi a takarda. In ka zo, ga abin da muke so kai mana, Allah baka nasara. Ba 'yan siyasa ne suka baka ba, mutanen gari ne suka baka. In Allah baka nasara, ga ajandan mu. Idan Allah ba zai rena mu. Shi yake gaya min shugaban kamfen ɗin yake cewa da suka je jihohin kudu, duk jihar da suka dira suna da tsarin su a plan ɗinsu a rubuce suke ɗauka su bayar. Ita amma suka zo arewa sai dai a ta zuwa da daddare ana karɓa kuɗi. Yace a kuɗi suke a to a ɗauki akwati ma a tafi da ita. Da daddare a ga manya, da rana a ga yara. Shikenan, an sallame ku. To kuma an ci wani aiki za a yi muku bayan an gama muku aiki? Kaga a siyasan ma muna da rauni. To in ba ma ba za mu yi ba, mu koya daga abokan zaman mu, gashi suna tsari muna gani, mu ma mu irin tsarin. Kullum yanzu a coci, voters card, dole ku yi wannan katin, dole ku tashi ku yi, shine yancin ku, shine darajar ku, shine kiman ku, shine zaman ku a Najeriya. Ba za mu yi zaɓe ba, zan ka ƙara zuwa coci na ba sai kana da wannan. Kuma fa majority carries the vote, mu ne masu yawa, mu ko muke da ƙuri'a. Wanda ke wani ya ce da awakin muke haɗa, an haɗa da awakin sai me? Wai akuya mu ma muna mata voters card, mun mata ɗin, kai ma kai wata ka mana.
In kana da.
In kana da. Malam, yawa Allah ya bamu, da arzikin yawa, da arzikin ilimi. Matsalan mu ɗaya, bamu da haɗin kai. Amma duk abin da ake nema muna da shi. Muna da masu ilimi, muna da ƙwararru, muna da gogaggu, muna da masana, muna da duk wanda muka tsaye da shi a gaban jama'a ya magana ba za mu ji kunya ba, da kowane irin yare na duniya. Amma matsalar mu shine ba mu da haɗin kai. To shi yasa shikenan, tunda baka da haɗin kai, duk wannan ƙarfin sai a wasting ɗinsa a banza. Saboda haka Allah ya kawo mana dalilin da za mu haɗa kanmu akan manufar da muka yarda da ita baki ɗaya. Inda muka yi saɓani kuma ana harkokin rayuwa, kowa ya je ya yi, ya je ya nasa. An je lahira kowa ya karɓi sakamakonsa. Amma duniya fa ba za ta samu ba sai hatta Turai suna da United, United, ko za ka ji ana United Nation, United kaza, United. Mu kaɗai ne ba mu da United. Na? To in muka yi wannan, wallahi za mu yi nasara, yan uwa. Kuma ba za ba wanda zai rena mu. Muna da manufa, dan an taɓa ɗaya duk mu taru. Sai mu ƙarfi, kai ƙarfi na da ƙarfi da ƙarfinka, kai ƙarfi da ƙarfi na. Ko me mutum yake a duniya, in dai musulmi ne, kawai bari a wulaƙanta shi. Mu taru mu karo ma haƙƙinsa. Wallahi har fitintunin da suke damu mu, da mun haɗa kai da mun yi maganin su tuni. Yanzu kun san a wasu unguwanni a cikin garuruwanmu na Kano yanzu duk an yi wa unguwannin gate, an musu katanga, an musu mutane da kansu suke fitowa da daddare suke gadin kansu. Sai a zo unguwa kawai kaga an yi mata katanga gaba ɗaya unguwar, an mata gate, ga lokacin shiga, ga lokacin fita. Ba za in ka bari 10 ta yi ba za ka shiga unguwar ba, in ko ba lokaci kaza ba za ka fito ba. Ga masu gadi, kowa ya je ya sai bindiga. Da sai ka ga mutum 1000, mutum 5 sun kore su. Amma yanzu mutane kowa tashi yake da daddare, wannan su zagaya, waɗannan su huta, waɗannan su zagaya, waɗannan su huta. Duk da wani kes yake a ɗauke shi, duk mutumin da ba su yarda da shi ba ya tashi, duk wanda ya zo haya ya ba da shaida daga ina yake. Mutane sun fara wayewa, sun fara ƙoƙarin kare kansu, suna taimaka 'yan sanda da jami'an tsaro wajen a ƙara tsaro. Wannan zai taimaka mana lafiya ta ƙara samuwa, zaman lafiya ya ƙaru in haɗin kai ya samu. Kuma haɗin kai ba zai ba sai akan gaskiya, tunda in an haɗin ma ba akan gaskiya ba ne, watsewa za a yi. Yasa an ce a haɗa kai, sai mu ce akan gaskiya.
In ba gaskiya aka haɗu a kanta ba, ai kaga haɗin baki kenan, ba za a yi nasara ba. To Allah kai mana maganin abin da yake damun mu. Allah kai mana albarka. Zaɓe da ya zo, Allah ka zaɓa mana nagari wanda zai amfane mu duniya da lahira. Allah muna roƙonka afuwarka da rahamarka da jin ƙanka da gafararka. Allah ka lulluɓe mu. Allah ka haɗa mu akan gaskiya. Allah ka wa 'ya'yanmu albarka, kai wa matanmu albarka, kai mana albarka da gidajenmu da nomanmu da kiwonmu. Fitintunin rashin tsaro da suke damun mu, Allah ka kawo mana ƙarshen su. Allah, duk wanda ya dame mu, Allah, mutum ne, mutum ɗaya daga cikin halittarka ne. Allah ga kanan gashi. Allah ka shiga lamarinmu. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan matsala. Allah ka sa mu dawo zaman lafiya yadda muke tafiye-tafiye, muke zirga-zirga, muke kai komo. Ko jiyan nan ana ta ba da labari a BBC, an tara mutane, an kashe wasu, an ɗebi wasu, an yi kaza. Kullum labarin hamma saboda yawan ma ya zama jiki. Da an yi duk sai ga hankali ya tashi. Yanzu kun kaga mutum hankalinsa ya tashi, kawai shafar sa ya abin ya zama jiki. To mu tashi mu ta addu'a, mu sa goshin mu a ƙasa mu gaya wa Allah. Ba political addu'a ba, addu'a ta tsakar dare a cikin duhu, ka sa goshinka a ƙasa kana kuka kana gaya wa Allah. In mutum miliyan za su yi haka, Allah zai basu? Ka sa goshinka a ƙasa ka fashe da kuka. Allah, abin nan fa ya dame mu, kuma kana gani, kuma ka fi ƙarfin abin nan. Allah, wasu bayinka ne sun tafi nema iyalansu abinci, wasu sun tafi sana'a, wasu sun tafi ɗaurin aure. Allah, abin fa ya fi ƙarfin kowa fa, in ba fa kai ka shiga fa abin nan ba zai gyaru ba. Malam, ku ga abin mamaki, Allah yana jin magiya, yana shi kishi gare shi ne, kishi gare shi Allah yasa an kai masa kishiya ba zai yafe maka ban ka mutu. Kishi gare shi, baya son ka ji akwai wani da zai iya ba shi ba. Annan Musa da ya kwashi tawagarsa sun gudu daga Fir'auna, da aka tarar da ruwa mai suka ce? Inna lamudrakun. Annan Musa ya ce kalla, ina inna ma iya rabbi sayahdin. To ga bakura baya sayaki, ga Fir'auna da tawagarsa a baya, ga ruwan Maliya a gaba. Mutanensa suka ce an gama da mu, wa zai shiga ruwa ya mutu, wa zai tsaya Fir'auna ya kama shi, an ritsa mu. Ce a'a, ba a ritsa mu ba, akwai Allah. Sai Allah ya ce to tunda ka ce akwai ni, ɗauki sandaka ka daki ruwan, ruwan zai daskare ya zama kankara ku wuce. Tunda ka yadda akwai ni, cewa ba a ritsa ka ba, akwai ni, to daki ruwan. Fanfalaka fakana kullu firqin ka daudil azim wa azlafana sammal akharin wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in thumma aghraqna baqin ko akharin. Annan Musa ya daki ruwa ya kece ya haɗe ya zama hanya, malam, kamar an zuba kwalta. Ruwan fa ya daskare a sakanni, suka hau suka wuce. Fir'auna ya zo ya shiga, Allah ya ce to haɗe ruwa, shi ai bai nemi taimako na ba, haka kawai zaka haye ruwa iska, kai aka buɗewa. Falamma adraka hulgaraku. Ashe Fir'auna ya iya kalmar shahada ya ƙi ya faɗa, ya ta wahalar da mutane malam. Falamma adraka hulgaraku, da ya ga mutuwa da dilmiya a ruwa, qala amantu, inji Fir'auna, amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin. Allah ya ce al'an, al'an, sai yanzu, duk shekarun nan da aka ɗauka ka iya wannan kalmar ka faɗa sai yanzu. Wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Jibril ya ce wallahi taɓo na dinga ɗebowa ina cika masa bakinsa don kai faɗi kalmar shahada ya tsira. Jibril ma baya son sa. Ice taɓo nake ɗiba da yana cewa amantu ɗin nan ina cika bakinsa da taɓo. Malam, in ka bar Allah, Allah ya barka. Shi Allah ya fi son ku ce ba wanda zai iya sai shi. Amma in kuna jin akwai wayo ko akwai wata hikima ko akwai abin da ya rage, to ku je ku yi abin da ya rage din. Amma in kuka ce ba mai iyawa sai Allah. Sahabbai ne suka fita yaƙi ‘yan kaɗan suka ce Allah, annabi ya ce ya Allah su kenan, in an kashe su ba wanda zai ƙara bauta ma. Sai Allah ya ce kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah iz yurikahum Allah fi manamika qalilan walau arakahum kathiran lafashiltum wa latanaza'tum fil amri walakinna Allah sallam. Sai aka yi nasara. Amma da aka zo Hunaini, sahabbai suka gansu da yawa, kafiran yan kaɗan suka ce a ina yau ai ko addu'a ma ba za a yi ba.
Ga mu da yawa, ga su kaɗan, kuma zai tsaya na wani ɓata bakin addu'a. Allah ya ce wa yawma hunainin id a'jabarkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahubat thumma wallaytum mudbirin. Allah ya ce duk yawan nan naku sai da kuka gudu, saboda Allah baya son kai takama ko da yawa ko da makami ko da kaza, baya so, kishi gare shi. Sai ya ce walam tuguni ankum shay'a, da yawan naku da komai, amma bai tsinana muku komai ba, saboda baya Allah baya son ku ce kuna da kaza ba shi ba. To mutane suka kai wannan matsayin, kawai cewa za ka yi Allah yi kawai yayi. Ba wani mutum ne wani ɓarawo ya tare shi a hanya ba, ya ce ba ni kuɗinka, ya ce ga su, ya ce kuma shirya in kashe ka, ya ce ba kuɗi kake so, ya ce ni abu biyu nake, in karɓi kuɗi in kisa. Ya ce to ba ni ba dama a raka'a biyu. Yana na cin adda'u waddawa. Ya sallah raka'a biyu, da ya ruku ya sujjada, ya ce Allah na ba shi kuɗin kuma ya ce raina yake so, kafi ƙarfinsa, nuna masa. A cikin sujjada bai ɗago ba, akwai wani mala'ika yana saman huɗu, Allah ya ce kai masa agaji. Sai kawai mala'ika ya duro da siffar wani jibgegen ƙato, kawai kama mutumin nan sai ya mutsutsuka shi haka pieces ya zubar. Shi yana sujjada bai san me aka yi ba. Sai da ya ɗago, da tunda an ce an bashi dama ne ya raka'a biyu a kashe shi, ya raka'a ɗaya ya ta biyu, ɗago wannan da zai yana jira yau ya ce to na gama sallah, kai kuma sai kai aikin ka. Sai ya ga wani shirgegen ƙato a tsaye akan wannan, kuma gashi an mutsutsuka shi ya koma pieces. Sai ya ce to musifa ta ƙaru, wannan ya kashe wancan kuma wannan ya fi shi. Sai ya ce kai fa bawan Allah, ya ce ni mala'ika ne daga saman huɗu, da kace Allah ya kawo agajin nan shine ya turo ni, na mutsitsike shi. To da ka tashi kai tafiya ka, baka da sauran tsoro, ka je har garin ku ba za ka ƙara haɗuwa da kowa ba, in ka haɗu da wani kuma ina nan a baya ina kallo. Haka ya kai gida. Ya wadud, ya zal arshil majid, ya fa'alan lima yurid, haka ya ta karantawa. Sai Allah ya sa ka mutsitsike shi kawai. In ka zama na Allah malam, mutum ɗaya sai ya cece ku, sai ce Allah a daina. Akwai wanda ma ko addu'a ba zai ba wallahi, saboda bin Allah zai zo ya ce Allah ana wani abu a Zamfara amma ba shi da daɗi, a daina. Law aqsama ala Allahi la abarrahu. Akwai sahabin da aka zo aka ce ba a ruwa, yana na cikin Fatahil Bari. Sai ya zo ya ce, aka ce Muawiya ya ce a je a same shi, shi kaɗai zai gaya Allah ya ruwa a garin, in ba shi ba za a mutu. Aka same shi a zaurensa a zaune. Akar makalla, shugaban ƙasa ne ya turo ce a gaya maka da Allah, dan girman Allah ka gaya wa Allah kai masa magiya a ruwa. Yace to ba komai. Sai ya fito ya ce ba maganan sallar roƙon ruwa ko wani, a ai wani ya kai wani gurin shikenan. Sai ya ce Allah akwai bayinka gashi suna jin kishirwa, dabbobinsu sun mutu, hanyoyinsu sun tsaya, ina ga ai musu ruwa. Malam sai ruwa yake ce kawai. Amma ba shi da kama, wani ya zo ƙofar gidan ka kai malam me kaka, me kake a nan? Da Allah zuwa da mu gaisa, da Allah ka tafi, na kira ka. Kuma shine ba su da kama, ba san shi sa kakkare na mutum malam da ka gan shi. Law aqsama ala Allah ash'asa a gabara madfu'un bil abwab, za a ture shi a ƙofa, yayi butu-butu, yayi kura, ba a san shi ba, ba a san da matsayinsa a gari ba, amma yana da kalmar da in ya gaya wa Allah ya ce ya rantse Allah sai yayi kaza, Allah baya mai da maganarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai su a cikin al'umma. Me yasa Sayyidina Umar da suka haɗu da Uwais? Ai Sayyidina Umar Sayyidina Umar ne fa. Ya ce annabi ya ce mun haɗu da kai, kai mun addu'a. Uwaisin da ko saninsa ba a yi ba, amma annabi ya bishara ce wani mutum zai zo daga Yemen a cikin ƙarin sojojin da za su zo, yana da uwa, yana mata tsananin biyayya, kuturu ne, amma ya warke saura tambari ɗaya. Duk abin da ya gaya Allah baya fasawa.
Duk sanda mutane suka sai Umar ya ce, a cikin ku akwai wani mai suna Uwais? Ce abu mu san shi ba ma. Sai daga baya wani ya ce, a ya san shi, wani dan kuturu kuturu haka yana da, amma ya warke. Ya ce shine. Shine ya zo ya ce masa, ya ce gani, ya ce to kai min addu'a. Tun da ya Umar addu'a ɗin nan, hayo ba ƙara ganin sa ba. Shi yasa Buhari ma ya ce majahuli ne la yu'raf, har yanzu ba a san inda ya shi dosa ba. Don kada mutane su dame shi su ta zuwa gidansa, sai kawai ya ɓace, ya je shiga wani guri ya ɓace kawai. To jama'a, mu koma ga Allah, mu sa ikhlasi. Ikhlasi aikin da yake da ban mamaki, wallahi sai kai mamaki. Wani abin aka sai ka ɗauka ma ba zai yi ba. Sayyidina Umar fa akan mumbari yake, yace ya jari ya sariyatu aljabala aljabala. Sariya yana can wani gari nisan tafiyar wata guda. Umar yana huɗu ba ya kira shi, kuma gashi ba MTN, babu sabis. Sariya ya ji kiran kuma ya gyara. Saboda wani matsayin in ka bi Allah, ka sa ikhlasi a ranka, ka sa sunna, wallahi abin da zaka gani mamaki ba kaɗan bane. To saboda haka muna fata Allah ya mana, Allah ya shiga lamarinmu, Allah ya yi mana musifa da bala'i, Allah ya inganta imaninmu, ya raba mu da shirka, ya raya mu akan sunna, ya raba mu da biɗa, ya raba mu da munanan halaye da munanan ɗabi'u da munanan aƙidu, ya bar mu akan tafarkinsa da tafarkin manzansa.